Farko, kamar yadda muke tsokaci cewa mutanen nan babu abin da ke ransu inda za su samu buƙatarsu, na ce banda kifar da gwamnati, amma bari ka ji daga bakinsu.
Da a ce malaman mu Ahlus Sunna manyan nan na ƙasar nan namu sun san kimar da suke kanta, da za su iya aza gwamnati, za su iya kifar da gwamnati. Rashin sanin kima, har sai ka taka mota ka cimma shugaba gida, dan kana shugaban kasa, in taka mu yi group, a haɗa mu wuri guda, a ba mu envelope da 100,000 na mota a Abuja, wallahi ƙarya kake.
To ina tabbatar muku, kaga da a ce sun kai 1 bisa 10 na Muhammadawa, billahi la ilaha illa, sai sun yi attempting juyin mulki.
Gaskiya ne.
Tunda ai yanzu kaga da yanda suke cikin cokali, amma jiya da suke cika baki suna magana cewa ai da a ce wai sun san ciwon kansu, wai za su iya kifar da gwamnati, jiya kifar da gwamnati, wai kuma za su iya aza gwamnati. To abin da nake so ka tuno shine, kar ku manta da abin da yake faruwa irin Afghanistan, kar ku manta da abin da yake faruwa irin Syria. Shi yasa kullum kaga muna ƙoƙarin kwance masu lago, dan mun tabbatar in aka basu suka yi irin wancan ƙarfin, wallahi ba za mu yi ankara ba, sai dai a waye gari sun kifar da gwamnatin kamar yadda suke faɗi.
Ƙwarai ku.
Kuma suna kifar da gwamnati, duk wanda baya aƙida su, wallahi sai sun datse mashi kai, ko kuma ka tashi ka bar ƙasai, ba yadda ka iya. Duk abin da kuka gani yana faruwa a ƙasashen Larabawan, ai kwafin shi ne suke ɗaukowa.
Ƙwarai ku.
Tunda rubuce-rubucen Larabawan nan su suke karantawa, halayyan nan da ɗabi'un nan duk baka ga ko karatun Qur'anin su ba, maimakon ka yi tajwidi, kai makharijul huruf na gaskiya, wai sai ga mutum yana lankwasawa wai da bala'i shi Balarabe ne.
Kuma shi ba Balarabe ba.
Eh.
Ƙwarai ku.
Akwai ka'idoji na tajwidi wanda duk wanda zai karanta Alkur'ani akwai buƙatar ya san su, amma kai da tsinin tsayawa zaka lauye da shigarka da suturarka da dangwaron hula da janya, kai da tsinin tsayawa ka kuma Balarabe ne kai. Kuma ɗabi'u da kamannu ba su zama ɗaya ba, kowane al'umma da irin yankin su.
Ƙwarai ku.
Me yasa kaga duk mai wannan kalailai ma ko wa'azi zai, wa'azin ba zai tasiri ba? Ai dai zaka zama kana kwarmaɗe wannan, kana makale murya, kana wannan shiga duka, kwata kwata ba za ka gama ana fahimtar ka ba.
Gaskiya ne.
Saboda ai ka canza environment ɗin da kake daban ne da environment ɗin su. Ina fata an gane, ɗabi'un kwata kwata ba iri ɗaya ba ne.
Ba iri ɗaya ba ne.
Kenan in dai har za a biye, wallahi azimi da sun samu dama, wallahi azimi da kaji suna ambata kifar da gwamnatin nan, to babu abin da ke gaban su kamar wannan.
Gaskiya ne.
Kullum tunanin su kenan, zaka ji suna taima masu mulkin barazana. Mu yi gaba kuma.
No.
Sai kuma abin da suka saba na ƙazahi ga duk wata aƙida wadda ba tasu ba. Saurari ka ji.
Akwai matar da wani shehu malamin Shi'a ya yi zinar mutuwa da ita da sunan auren mutuwa, ya ɗirka mata ciki. Aka gama, ta gama za ta zubar da cikin ba, bari ta je ta ci gaba da renon kayanta. Ta haifi yarinya ya mace kyakkyawa, yarinyar ta girma ta zama baliga. Wannan tsohon banzan malamin na Shi'a ya sake ganin 'yar, ya ce mata yana son ta auren mutuwa, ya ba ta kuɗi. Dama ba sai an tuntuɓi iyaye ba. Ya ci gaba da murƙushewa, ita ma ya ɗirka mata ciki. Uwar sai ta ga yarinya ta fara ƙara haske, tana ɗan canja kala, tana ɗan amai amai. Ta ce, "Ke, me yake faruwa?" Ta ce, "Ai mun samu." "Me aka samu?" Ta ce, "Ciki." "Ya aka samu?" Ta ce, "Mutuwa." "Wane ne wanda ya mutuwa da ke?" Ta ce, "Wane." Tana cewa wane, sai wata fashe da kuka. "Ya kike kuka? Ke ma ba mutu ake da ke kika haifo ni ba, me matsala ciki?" Ta ce, "Ke saurara, wanda ya man cikin na haifo ki shi ya dirka miki ciki. Yanzu ɗan da zaki haifa ba mu sani ba ɗanki ne ko ƙaninki, sai an je lahira Allah ya sayi da zai."
To in tabbatar maku, in yanka shi za ka yi, na yi imani da Allah bai isa ya faɗi garin da aka yi abun ba, da malamin da kowa bai iya kawowa. Abin da suka karanta shine duk aƙidar da ba tasu ba, to za su ci gaba da yi mata sharri, su sa maku kyamata.
Ƙwarai ku.
Yanzu wannan labarin da ka ja shiro, na yi imani da Allah ko yanka shi zaka yi, bai sai ya ce ma ga garin da aka yi abun ba, ga kuma matai, ga kuma wannan ɗaya, babu. Kawai abin da suka tsara shine duk aƙidar da ba tasu bace za su ci gaba da yi mata sharri. Yanzu kullum zaka ji suna cewa yan Shi'a suna da Ƙur'anin su nasu na kansu, ba wannan Ƙur'anin na al'ummar musulmi ba.
Ƙwarai ku.
To kuma yanzu ka je kasuwar Kurmi, duk wani littafin Shi'a da kake so akwai shi. Duk wani littafin da za a ce wannan na Shi'a ne, ba wanda ba za ka samu ba. To amma yanzu ina son ka je kasuwar Kurmi ka ce a baka Qur'ani yan Shi'a, kaga in za a baka shi.
Babu shi.
Sharri ne kawai.
Tsaba iya sharri ne. To yanzu in aqida su ne, akwai wani littafin da za a ce ana tsoron sai da shi ne? Ba akwai littattafan shi'a ba ana saidawa?
Ƙwarai ku.
Akwai littattafan sunna su ma ana saidawa, akwai na sufaye su ma ana saidawa. To ka je kasuwar Kurmi ka bincika, ka ce a baka Qur'anin Shi'a. Ai ga kasuwanni ma na online ko?
Ƙwarai ku.
To ka bincika online mana, ka ce kana neman a baka Qur'anin Shi'a, ka saya, ka yi oda a turo maka shi. Babu.
Babu.
Kawai abin da suka iya shine sharri. Mu mabiya Qur'ani akwai kalar sharrin da suke mana daban yake sima, ko su ce ba mu son Annabi, ko su kirkiro. Akwai sharrukan da suke yi yanzu ma sun gane in sun yi su ma ba a yadda. Kaji ɗaya ko? Haka su ma ɓangaren sufaye, su ma sharrin da suke masu daban. Haka su ma 'yan Shi'a kam irin sharrin da suke kirkira musu ɗaya ɗaya daga ciki. Kaji wani nan.
Ƙwarai ku.
Yanzu wannan labarin kawai da ya zanna story kawai a ɗakinsa zai zanna ya shirya, ya ce to bari in ce kaza kawai dan a kyamace su.
Ƙwarai ku.
A haka kawai ya shiryo shi. Amma yanzu ka ce mai ina matai wadda aka yi mutuwar da ita ta farko, ina ɗaya da ta haihuwa, ko yanka shi zaka bai sai kawo.
Babu.
Amma me? Saboda aƙidar wani ce, bari ya dasa maku wani abu sai yara su tashi da kyamar wannan aƙidai. Za su tashi suna kyama. Kai ma da baka taɓa jin magana ba, in ka ji ka ce a'udhu billahi, ai su sharrin shi a kaji. Sharri ne kawai.
Ƙwarai ku.
Amma zaka je sun ce wai Qur'ani ma, wai suna da Qur'anin su daban bayan Qur'anin al'ummar musulmi. To yana ina? Ka sawo shi ka zo ka ɗaga shi mana dan kai bayani a yadda.
Gaskiya ne.
Yanzu ni yanzu da na ce ban yarda da Bukhari da Muslim ba, ba ina zuwa da Bukhari da Muslim in buɗa in karanta in faɗi illolin da ke ciki ba? To zo da Qur'ani in Shi'a mana, in ba sharri kake musu ba. Ka zo da Qur'anin sai ka buɗa, sai ka ɗaga shi ka nuna ma duniya, ka ce kun ga Qur'ani in Shi'a, sai ka ɗaga shi sai ka karanta.
Ƙwarai ku.
Babu. Kuma su masu sunna ai suna zuwa Iran, su sawo shi daga Iran mana su zo da shi. Ƙarya ce. Saboda haka duk aƙidar da ta zo sai sun mata sharri.
Gaskiya ne.
Yanzu mu da muka zo muna cewa abin da ke cikin Bukhari da Muslim ba mai da cewa Annabi ne ya faɗa ba, ya kuka ji suna cewa suke ba mu yarda da Annabi ba, ko ba haka suke cewa ba? Ko su ce mun ƙaryata Annabi. Amma sun san yadda muka ce, ba wai ba su sani ba. Sun san cewa muka yi Bukhari da Muslim abin da suka ruwaito suka ce na Annabi ne, ba Annabi ya gaya masu ba, kawai kirkira ce. Za su ce sun anso daga wani wani, sun anso daga wani wani. Saboda haka bai yiwa a ce duk abin da ke cikin Bukhari da Muslim a ce wai gaba ɗaya gaskiya ne. Sai muka ce mu duk abin da muka ga ya saba mu Qur'ani, ko ya soki darajar Annabi, ko ya yi mi, ko ya zo da ta'addanci, mun tabbatar Annabi ba zai koyar da wannan abubuwan ba. Annabi ba zai koyar da ta'addanci ba, Annabi ba zai ma kanshi batanci ba, Annabi ba zai saba ma Alqur'ani ba. Don haka da mun ga abu ya saba wannan, muka ce mu ba mu yadda ba. To amma ya za su yi su ɗauki hankalin jama'a sai su ce sun ce ba su yarda da bayanin Annabi ba?
Ƙwarai ku.
To haka suke ma kowace aƙida da ka sani. Kuma in ka ji jahilcin waɗanda ake cewa su ne gumaguman malamansu, bari mu je tsokaci na uku, bari ka ji ɗaya daga cikin jahilcin manya-manyan nasu. Daurara ka ji.
Kuma in ba don jahilci ne ya kai ya kawo cikinsu ba, ai babu wata aya guda a cikin Alkur'ani da ta ce a karanta Alkur'ani cikin sallah. Ina kalubalantar yan ƙalaƙatun duniya gaba ɗaya, ku tambaye su wace aya ce aka ce in an zo sallah a karanta ayan Alkur'ani. Ga ayan na kawo mana jumlar ku karanta Alkur'ani a cikin sallah, babu.
To wannan fa a ƙungiye ga baki ɗaya shine fa shugaban majalisar malamai na ƙungiye kaf, shine yace duk Qur'ani wai ba ayar da tace in an zo karanta, in an zo sallah wai a karanta Qur'ani. Eh?
To.
Ga aya kwance da ta ce maka utulu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis sala, karanta abin da aka yi maka wahayi na Qur'ani sai kai sallah.
Ƙwarai ku.
Kuma ba mamaki ya ce ma wai umarnin daban-daban ne. Utul ma uhiya ilayka daban, umarninta daban, wa aqimis sala shi ma fi'ilul amri ne mai zaman kanshi. Yanzu kai kana nufin in aka jera umarni guda biyu, ɗayan umarnin na farko bai da alaka da na biyu kenan. Yanzu da aka ce maka fal yattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida, Fal yattaqullaha ai lamul amri ne, nan umarni ne.
Ƙwarai ku.
Wal yaqulu shi ma lamun nan lamul amri ne. Karanto aya mana, wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim zurriyatan dhi'afan khafu alaihim. Sai aka ce falyattaqullaha, su ji tsoron Allah, wal yaqulu qawlan sadidan, su faɗi magana madaidaiciya wadda take ta gaskiya. Shine su ji tsoron Allah sannan su faɗi magana gaskiya. Yanzu jin tsoron Allah bai da alaka da ita magana?
Yana da alaƙa.
Ana magana su ji tsoron Allah wurin yin magana ne. To nan ma utul ma uhiya ilayka ai umarni ne, sannan wa aqimis sala shi ma umarni ne. Umarni ne aka baka ka karanta Qur'ani kuma ka yi sallah.
Ƙwarai ku.
Eh? Aya karara ta ce maka ku karanta Qur'ani, amma ce yake duk Qur'ani babu ji yadda yake cika baki wai ya kalubalanci duniya.
'Yan Kalakato ka kalubalanta, amma ni da nake bin Qur'ani na baka amsa, saboda na san sharrin kila mu kake nihi.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Eh.
To yanzu dan Allah, wanda zai cika baki ya irin wannan magana, dan Allah, ai ba shi amsa ma kawai, sai dai a ba shi amsa saboda al'ummar duniya ta ƙaru, amma shi ɗibgewar shi ta ba yadda za a iya fahimta sam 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 sam.
Gaskiya ne.
Saboda ya riga ya guji Qur'ani, bai san abin da ke cikin shi ba. Bal kazzabu Ma lam yuhitu bi ilmihi, sun ƙaryata Alqur'ani amma kuma ba su san abin da ke cikin shi ba.
Bi ma lam yuhidu. Gaskiya ne.
Walamma ya'tihim Tawilu, ba su san abin da ke cikin shi ba.
Tawilu.